Daga cikin irin abubuwa da wanda yake da diploma zai iya yi domin ya samu scholarship shine ya daure ya zama mutum mai haƙuri ko ta zama mutum mai haƙuri. Ta riga ta fara kallon videos ɗina ko ya riga da ya fara kallon videos ɗina, ya riga da ya kamu da shauƙin scholarship, amma wani lokacin fa abin da ake buƙata gare shi, shi mai diploma, shine ya daure ya nemi direct entry, ya shigo conventional university, wataƙila a Najeriya regular karatu, ko in ce karatu haka na kowa da kowa da ire-iren mu duka muka yi lokacin da muke digiri. Ya shigo ya yi ya ƙare digiri ɗinsa a yayin da yake digiri ɗin, tunda ya san cewa zai nemi scholarship kuma ya ma taɓa yin karatu na gaba da secondary a baya. Don haka ya kamata ya zo da buɗewan ido ne jami'a, ya mayar da hankali yayin da yake yin wannan digiri ɗin da yake ƙoƙarin kammalawa a jami'a bayan ya yi diploma, ya gina kansa, ya yi duk wani abubuwa da ya kamata ya saboda ya ƙarfafa kansa, ya ƙarfafa fahimtansa da buɗewar idonsa, sannan kuma ya ci jarabawa da kyau tunda zai gama da darajar karatu mai tasiri kamar 2-1 ya yi sama. Shi wanda yake da diploma ɗin nan, a yayin da yake jami'a, abin da nake so in ƙara ƙarfafawa a kai shine ya yi ƙoƙari ya ga duk wasu irin workshops da ake yi haka, international workshops ko online courses ko international conferences, symposiums da fellowships haka, waɗanda ba a buƙatan sai ka gama digiri sannan ka nema. Ya yi ƙoƙari ya neme su, ya samu ya je, domin wannan abubuwan za su taimaka wajen gina shi, za su taimaka wajen saka shi ya fito ya yi daban a cikin sauran takwarorinsa masu yin karatun digiri na farko. Wannan zai taimaka sosai.